Hoton selfie.
Ƙwarai kuwa.
A'a, to shin me yasa kake son ɗaukan irin waɗannan hotunan wanda aka fi sani da selfie?
Wato misali idan na ɗan yi wanka na fito, to nakan so in ga wankan da na yi shin yayi kyau. To idan na tashi wannan ni ba sai na jira wani ya zo ya ɗauke ni ba. Nakan ɗaga wayata kawai in sa ni da kaina in ɗauki kaina da kaina in duba. Idan na ga ya mun yadda nake so, to shikenan. Idan kuma bai mun ba sai in sake in kwalliya ta tayi shikenan sai in fita in tafi inda zan tafi.
Wato kai ba ma ka buƙatar madubi, in aka wanka aka ciyo kwalliya kawai sai a ɗauki hoto a zo a duba.
Gaskiya ni bana buƙatar madubi gaskiya. Kawai ni idan dai na yi wanka ta na ɗauki hoto na duba kawai idan yayi na san yayi, ba wai sai na tsaya na je madubi waye waye ba, gaskiya bana yin wannan.
To Malam Bala, wannan haka yake, mun gode ƙwarai da gaske.
To ni ma na gode sosai.
A maudu'in namu na yau za mu tattauna ne akan ɗaukan hoton kai da kai wanda aka fi sani da selfie. Wato hoton da mutane suke ɗaukan kansu da kansu da kamera ko kuma wayar tafi da gidanka na zamani. An gano cewar amfani da kalmar selfie ta faru ne a shekara ta 2002 a 13 ga watan Satumba, a yayin da ta bayyana a wani shafi na yanar gizo-gizo a can ƙasar Australia wanda Nathan Hope ya rubuta. Ta bakin wani masanin magunguna wato Robert Cornelius ya faɗa cewa ɗaukar hoton selfie na farko ya faru ne a shekara 1839, wanda shi kanshi ne ya fara ɗaukan wannan hoton. A faɗin wata masaniya Kate Loss, saboda ci gaba a harkar fasaha musamman ƙarin kamarar gaba a wayoyi na hannu, ta ƙara bunƙasa ɗaukan hotunan selfie, sannan kuma sun shahara ne sosai a shekara ta 2010. A shekarun da suka wuce, ɗaukar hoton kai da kai wato selfie ya fi shahara ne a tsakanin matasa, amma daga bisani selfie ya ci gaba da shahara tsakanin matasa da mutane gaba ɗaya. A ƙarshen shekara ta 2012, wata jarida mai suna Time Magazine ta shaida kalmar selfie a matsayin ɗaya daga cikin zafafan kalmomi 10 na wannan shekarar. Duk da cewar ɗaukan hoton kai da kai yana nan tun a da, amma a shekara ta 2012 ne kalmar ta samu ɗaukaka da shahara sosai. A bisa binciken da aka yi a shekara ta 2013, an gano cewar kashi 2 daga cikin kaso 3 na matasa, musamman ma 'yan shekara 18 zuwa 35, suna ɗaukan hoton selfie, kuma a yawancin lokuta dalilin shi ne don a aika shi zuwa hanyoyin sadarwa na zumunci na yanar gizo-gizo. To da farko za mu so mu san sunan malaman da kuma me kike yi?
To da farko dai ni sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma zan iya cewa ni 'yar jarida ce. Ina dai ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan talabijin na Hausa wato Arewa 24.
To madalla. Shin Malama Fatima kina ɗaukan hotunan selfie?
Ina ɗauka wani lokacin in ta kama, amma dai ba koyaushe kamar yadda irin sauran mutane ke yi ba. Za ki ga wasu suna yi haka a gurin biki ko dai irin sun ga guri mai kyau. Ni gaskiya mostly irin to me it's a crazy idea haka. So ina yin shi mostly idan ina gida. Akwai wani brother na bai ɗan jin magana. So gidan mu haka da yashi. Sometimes ina biye mishi muna wasan yashi ko ana ruwa za mu shiga cikin ruwan muyi so duk irin wannan. Amma ni dai ban yi kamar da sauran mutane suke yin shi.
To shin me yasa kike son ɗaukan hotunan selfie?
Eh to aƙalla zan ɗauka wani lokacin idan na gani kinga kamar yanzu ya tafi hutu bai gida, so in na gani zan tuna irin good moments ɗin da muka yi sharing. So ina jin daɗi dai in ga irin wannan hotunan ko in tuna eh lokaci kaza kaza duk wannan abu ya faru, so ni shi yasa nake yin selfie.
To mun gode Malama Fatima.
To ni ma na gode.
Za mu so mu san sunanka da kuma abin da kake yi?
Sunana Malam Ahmad Rufa'i and abin da nake yanzu ko kuma ana?
Ana.
Okay, ni zan ce mai shirye-shirye ne.
To madalla. Shin Malam Ahmad kana yawan ɗaukan irin waɗannan hotunan da ake kira selfie?
Ha, nuna munin ka kenan. Alright, gaskiya ni dai ba ma'abocin ɗaukan selfie ba ne, amma saboda ina ganin kamar tallan muni ne. Ko da yake wani abokina ya ce matan da suke da muni suke tunanin su gwada ko suna da kyau Ko kuma irin ko kwalliyarsu yayi kyau su ne suke yawan ɗaukan selfie. So za ka ga daga sun ɗanyi kwalliya sabo za ka ga sun kicin. So ina ganin na mata ne wannan selfie, ba namu ne maza ba.
So a taƙaice dai kai baka fiye yin selfie ba kenan.
A ina kai, sai ka ce wani abokina Bozi kullum sai yayi shi ma da ganin shi yana gwada kyan shi ne.
To kaga kenan ba mata kaɗai ke yi ba, har da maza.
To shi kaɗai na ga yake yi. To shi ma ɗin na ga dai kamar ya ma'abocin shafa powder ne. So wataƙila shi ya sa shi ma yake yin selfie ɗin. Amma selfie dai kan gaskiya mata sun fi yin shi, kuma gaskiya za ki ga basa yin shi sai sun yi sabon kwalliya. Kamar nakin na yanzu kin ga wataƙila ma kema kin ɗauki selfie.
To shi kenan Malam Ahmad, mun gode ƙwarai da gaske.
So nima na gode sosai sosai.
Shin kun san cewa a shekara ta 2013 kalmar selfie ta zama ruwan dare a bakin mutane har ta kai a ƙara shi a cikin ƙamus na yanar gizo-gizo, wato Online Oxford Dictionary? Daɗin daɗawa kuma, hotunan selfie da suka fi kowanne shahara hoton Ellen ce, wata shahararriyar mai gabatar da shirye-shirye a gidan TV, kuma wannan hoton ya samu shahara ne a shekara ta 2014. Ɗaukar hotunan selfie ya zarce yin shi a cikin duniya kawai, har izuwa sararin samaniya da kuma duniyar wata. Da wannan muka zo ƙarshen wannan zangon namu na Me Ake Yayi na wannan makon, sai izuwa sati na gaba ku tara, ni ce taku Fa'iza Shehu.